Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Yau ga mu da ci gaban tarihin Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah sabata a gare shi da muke kawo muku daga wannan channel namu. Yanzu za a iya tunawa tsaya ainihin karo na huɗu inda muka ce wato wannan zai zama kamar shi ne kashi na biyar kenan. A kashi na huɗu mun yi maganar inda Abdulmuɗallabi, wato kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda ya nema wa ɗansa Abdullahi baban Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala ya masa auren Aminatu yar Wahab, inda aka yi aure na manyan gidaje aka gama. Hanan muka tsaya, za mu dora. Shikenan Abdullahi ya yi zamansa tare da matarsa Aminatu. Bai daɗe ƙwarai tare da ita ba sai Allah ya nufe ta da samun ciki, wato cikin Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Da ta sami ciki, sai shi Abdullahi ya yi shiri ya fita zuwa ƙasar Sham domin fatauci yadda ya saba, ya bar Aminatu ga tsohonsa a gida. Da suka je ƙasar Sham suka ƙare fataucinsu suka juyo gida, suna zuwa wajen ƙasar Madina sai shi Abdullahi ya dakata ga danginsa na nono don ya ɗan huta. A yi magama, an yi magama kenan, a ji daɗin shiga Maka. Amma Allahu akbar, a nan sai rashin lafiya ya same shi. Ya turo ayarinsa ya ce su su iso gida Maka. Da suka zo suka ba da labarin Abdullahi na can baya da lafiya, sai mahaifinsa Abdulmuɗallabi ya tada Haris ɗansa guda, ya ce ya je ya zo da shi gida. Haris na isa Madina sai ya sami labarin cewa Abdullahi ya rasu. Ya dawo gida cike da baƙin ciki, ya ba da labari. Abdulmuɗallabi da Aminatu suka baƙin ciki mai tsanani. Muna dai sake tunatar da mai sauraro cewa wannan tarihi muna kawo shi ne daga littafin nan wanda Alhaji Marigayi Alhaji Abubakar Imam ya rubuta shi, wato tarihin Annabi Muhammadu tsaya da amincin Allah sabbata gare shi, wato shekara 58 da suka wuce kenan. To ana nan kwana tashi, sai ranar Aminatu ta haifi shugabanmu Annabi Muhammadu tsaya da amincin Allah sabbata gare shi. Mabuɗin abin da ya kasance a rufe, cikamakin abin da ya rigaya, mataimakin gaskiya da gaskiya, mai shiyarwa ga tafarki mai da ya ci. Annabi Muhammadu ya fito mutum, amma fa fiyayyen dukkan mutane. Ya fito duniya idonsa a buɗe, cibiyarsa a yanke, kana gashi da shayi wato kaciya. Kaji kuma wata aya cikin ayoyin maɗaukin sarki Allah. Irin waɗannan ayoyi da mu'ujizozi suna da yawa cikin labarin zaman Annabi a duniya, sai dai mu taƙaita kawai don taƙaitar iliminmu. Da Amina ta haihu, sai aka aika ɗakin Ka'aba, aka ce a je a gaya wa Abdulmuɗallabi domin a lokacin yana can. Daga nan ya zago ya nufo gida cike da farin ciki. Ya zo ya ɗauki jariri jikansa ya yi waje da shi, bai zame ba sai ɗakin Ka'aba. A can Allah ya nufe shi da raɗawa jaririn suna Muhammadu, wato da Hausa ma'ana abin yabo. Abin mamaki, wannan suna sai ya zama kamar baƙon suna ga Larabawa, domin kuwa a da su ba su sanya wa ‘ya'yansu suna haka, amma kuma an san suna ne mai ma'ana kuwa. Ashe sarki Allah ya mantar da su wannan suna ne, yana jira ya aiko da abin yabo ya zo ya karɓi wannan suna da ya dace da shi, Muhammadu abin yabo. Wannan rana da aka haifi Annabi ranar Litinin ce, 12 ga watan Rabi'u Awwal a cikin wannan shekara ta giwaye. Malaman tarihi sun lissafa sun ce wato ya kama wajen ran 20 kenan ga watan Afrilu. Shugabanmu Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, a sa'an nan yana da shekara wajen 551 da haihuwa. To sai waƙa da shi murgayi Abubakar Alhaji Abubakar Imam, Allah ya masa rahama, ya kawo kamar yadda za ku ji ta yanzu. Wato waƙa ce ko kasida ta yi maraba ga zuwan Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah zuwa wannan duniya. Ga ta kamar haka: Maraba da shugaba, maraba da kai Muhammadu ɗan Amina, maraba da shugaban duka annabawa.
Muhammadu sabulu mai wanke dauɗa, Muhammadu magani mai warke kowa. Mun zubo godiya ga Ubangijinmu da ya aiko ka domin kyautatawa. Idan ganga ta sa wasu rera waƙa, ni yabonka ne ke sa ni Zariya da rausayawa. Muhammadu sonka addini zaki, wanda duk ya sonka ya wuce taɓukewa. Mu tashi tsaye-tsaye don girmamawa ga annabi shugaban duka annabawa gaba ɗaya, mu salati gun Muhammad mabuɗin duk abin da ka rurrufewa. Rabi salli ala Muhammad shugabanmu, muna bayan ka ranar tambayawa. Muhammadu ya taho domin bayani, ya miƙe abin da ke rikirkicewa, da kalmar gaskiya ya taho gare mu, ya taimaki gaskiyar da ke karkacewa. Muhammadu ya yi kira mai so ya karɓa, mu ka sa mu cikin waɗanda ka gaskatawa, ka shaida mun yi imani gare ka. Rabi shi ɗai kai cikon dukka annabawa. Tammat wa bihamdi mun ida wannan da ikon rabu sarki mai iyawa. A nan zan bar ku littafi na fari. Allah ka ban ikon da zan iya ƙarasawa. Ina daɗa godiya, alhamdulillahi. Allah ka gafarce mu domin kuskurewa. To, za mu ɗora zuwa babi na uku a wannan littafi, wato juzu'i na biyu. Rayuwar annabi a Maka. Rayuwar annabi a Maka. Juzu'i na farko na wannan littafi na tarihi mun bayyana kaɗan daga tarihin Larabawa da na ƙasar Maka tun kafin bayyanar Musulunci. Mun bayyana tarihi kaɗan na daga waɗansu manzanni waɗanda sarki Allah ya aiko a duniya. A cikin muka faɗo ga tarihin annabi, a ciki muka faɗo ga tarihin Annabi Ibrahim, muka biyo shi a taƙaice tinkis-tinkis har muka zo ga haihuwar Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Ba shakka duk wanda ya karanci juzu'i na farko na wannan tarihi zai san nitsonmu ya yi nisa a cikin wannan bincike. Amma kuma duk da haka zurfafawar ba ta zama aibi ba, muddin za mu tsamo lu'ulu'in da muke buƙata. Tun farko mun ce muku Annabi Muhammadu mutum ne, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ya kuwa fito ne daga tsatson mutane. Saboda haka yadda kowanne mutum ke da dangi, haka shi ma yake da dangi. Bari mu ɗan tsaya wannan wuri mu gutsuro muku kaɗan daga cikin dangoginsa. Ta haka a nan gaba in mun ƙunduma cikin ƙungurumin dawan da ke gabanmu na tarihinsa, kuka ji wani suna na wani danginsa, za ku iya sanin yadda suka gamu. Mun gaya muku dai a littafi na farko cewa Ƙuraishi shi ya haifi Usayyi, shi ya haifi Abdul Manafi. To, ba shi kaɗai ya haifa ba, shi ma ne ya haifi Abdudari da Abdul Uzza. Shi Abdul Uzza ɗan Usayyi ya haifi Asadu, Asadu ya haifi Huwailid, Huwailid ya haifi Hadijatu da Al'awwam. Shi Al'awwam ya haifi Zubairu, kaji nasu layin. Abdulmanafi kuma ɗan Kusayi guda, shi ya haifi Muɗallibu, da Abdushamsi da Hashim, layin su annabi. To, shi Abdushamsi ya haifi Umayyatu, Umayyatu ya haifi Harabu, Harabu ya haifi Abu Safiyan, Abu Safiyan ya haifi Mu'awiya. Duk za ku ji su a gaba. A layin Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, mun ce muku Hashim shi ya haifi Abdulmuɗallabi, kakan annabi. To, shi Abdulmuɗallabi ba abban annabi kawai ya haifa ba, a'a, shi ma ne ya haifi Haris da Abu Ɗalib da Abi Lahabin, wanda sarki Allah ya yi zancensa cikin surar Tabbat Yada, da Abdullahi tsohon annabi, da Abbas da Hamza da Zubair da Sufyan. Kun ga wato duk waɗannan iyayen annabi ne, domin kuwa daga wani mahaifinsa sai ƙanin mahaifinsa.
To cikinsu Abu Ɗalib ya haifi Ja'faru da Aqilu da Ali, sarkin yaƙin Annabi Muhammadu, tsiya da amincin Allah sabbata a gare shi. Shi Aqilu ya haifi Muslimu, Ali kuwa ya haifi Hassan da Husaini da Muhassan, jikokin Annabi. Duk dai za ku ji labarin a gaba in Allah ya so. Waɗannan su ne kaɗan daga dangogin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. To yanzu fa za mu fara ba da tarihin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, tun kafin ya zama annabi. A taƙaice dai, wannan shugaba da aka haifa da zai zama mai cikakkiyar daraja shine Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Kun ji dai sunan abbansa Abdullahi, sunan kakansa Abdulmuɗallabi. Wato a yanzu za mu kira shi Muhammadu ɗan Abdullahi, jikan Abdulmuɗallabi. Sunan mahaifiyarsa Aminatu ‘yar Wahabi. Mun ce an haife shi a Maka ne a ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Yana daga cikin wata ƙabila ta Larabawa da ake kira Ƙuraishawa. Yanzu za mu fara ba da tarihinsa tun kafin ya zama annabi. Annabi Muhammadu, tsiya da amincin Allah sabbata a gare shi. Kun ga ashe ya tashi yana maraya ne, domin kun ji abbansa ya rasu tun yana da wata kaɗan a ciki. To, ga al'adar Larabawa, sukan biya waɗansu mata kuɗi don su ba jaririn su mama, kuma sun fi so a rene jariri a ƙauye don shi zai zama haziki. To, a lokacin da aka haifi Annabi, ummansa ita ta fara renonsa, ta fara da taimakon Suwaiba baiwar Abi Lahabi, ɗaya daga cikin baffanninsa shi Annabi. Daga baya waɗansu matan ƙauye suka shigo Maka neman jarirai, amma duk suka ƙi yarda su ɗauki Muhammadu don sun ji an ce abbansa ya rasu, suna gudun a rasa biyan su lada mai yawa. To, daga cikin matan nan na ƙauye da suka zo akwai wata wadda ake kira Halimatu Sa'adiyya. Ita da ta biɗi jariri ta ga ta rasa samu ko ina, sai ta zo ta ce ta yarda ta ɗauki Annabi Muhammadu hakan nan. Da can kuwa Halimatu da mijinta Abu Kabshu matalauta ne, amma da zuwan jariri na Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, sai suka ga suna ta samun arziki da wadata. Awakansu suka yi ta haihuwa, suka yi ta samun nono isasshe. To, ita Halimatu tana da wata ‘ya ƙanƙanuwa wadda ake kira Sha'ima'u. Ko da yaushe ita take renon Annabi Muhammadu, ya da amincin Allah sabbata a gare shi, har takan riƙa yi masa waƙa tana cewa: "Ya Ubangijinmu, ka raya mana Muhammadu har mu ga ya girma, ya zama shugaba, shugaban jama'a, kuma ya Allah ka karya dukkan maƙiyansa masu yi masa hasada, ya Allah ka bashi ɗaukaka madawwamiya. Allahu Akbar." Kun ji waƙar da ake yi wa Annabi rawa da ita tun yana jariri. Duk abin da yarinyar nan ta roƙa Allah ya karɓa. Lokacin da Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya cika shekara 4, ranar yana kiwon tumaki a kusa da gida tare da abokinsa, sai ga waɗansu mutane biyu masu fararen tufafi sun zo inda suke. Daga nan ɗaya daga cikin mutanen ya dubi Muhammadu, ya tambayi abokin tafiyarsa ya ce, "Shi ne wannan?" Abokin ya ce masa, "Iya, shi ne." Shikenan sai sauran yara abokan kiwonsa suka ga mutanen nan sun kama Muhammadu sun kwantar da shi, suka fasa cikinsa, suka lalabo wani abu daga cikinsa, suka ɗebe shi, suka yi jifa da shi. Da ganin haka sai yaro guda ya sheƙa a guje ya nufi gida, ya shaida wa Halimatu da mijinta. Suka rugo suka zo inda shi ke da sauri, suka rugo suka zo inda shi ke da sauri, suka tarar da shi duk kamanninsa sun sake. Da suka tambaye shi abin da ya same shi, sai ya gaya musu abin da waɗannan mutane suka yi masa. Ashe su waɗannan ba mutane ba ne, mala'iku ne. Allah ne ya aiko su don su zo su ɗebe rabon shaiɗan daga cikin ƙirjin Annabi Muhammadu, tsiya da amincin Allah su bata gare shi. Wannan al'amari ya ba Halimatu tsoro mai yawa.
Don haka sai ta mai da shi Maka gun ummansa, a sa'an nan yana da shekara 4 da haihuwa. Ko da Annabi ya girma bai taɓa mantawa da irin alherin Halima ba da taimakonta a gare shi sa'ad da yana ƙarami. Saboda wannan godiya, Halima ta zama abar girmamawa ga musulmai. Wato saboda wannan godiya, Halima ta zama abar girmamawa ga dukkan wani musulmi. Wata shekara da Halima ta zo Maka, Annabi ya ganta, sai ya tashi da murna yana cewa, "Ummata, ummata." Ya shimfiɗa mata mayafinsa don ta zauna bisa, saboda girmamawa da tuna alherin baya. Wata shekara kuma da aka yi wani mugun fari a ƙasar Maka, har Halima ta zo Maka daga ƙauyensu, da za ta koma Annabi ya yi mata alheri mai yawa na raƙuma da tumakai. Mu komo ga labarinmu. Da dai Halima ta ga irin halin nan na Annabi, sai ta mai da shi Maka wurin ummansa Aminatu. Ba a daɗe ba sai umman ta ɗauke shi ta tafi da shi Madina don su ga danginsa na wajenta. Suna dawowa sun kawo wani gari wai shi Abwa, sai rashin lafiya ya kama Aminatu. A nan Allah ya nufe ta da rasuwa. Shi kenan Annabi Muhammadu bai cika shekara 6 ba, ya zama maraya ɗungum, ba uwa ba uba. Sai renonsa ya koma hannun kakansa Abdulmuɗallabi. Ya rungume Muhammadu a cikin gidansa, ya shiga taimakonsa da tattalinsa, yana mai tausayi a gare shi. Abin ikon Allah, bayan shekara 3 sai shi kuma Abdulmuɗallabi ya rasu. Allahu Akbar. Wato Muhammadu bai cika shekara 8 ba kenan, duk ya rasa uwa da uba da kaka. Amma ko kafin Abdulmuɗallabi ya rasu, sai da ya danka Muhammadu a hannun ɗansa Abu Ɗalib. Abu Ɗalib kuwa shine ya gaji Abdulmuɗallabi ga riƙon ɗakin Ka'aba da shugabancin jama'ar Maka. Wato yanzu riƙon Annabi ya koma hannun baffansa kenan, Abu Ɗalib, mahaifin Sayyidina Ali. Allah gwani, kowa renon Muhammadu ya faɗa hannunsa sai ya ga baya da abin ƙauna kamar sa. Wannan baffa nasa Abu Ɗalib yana yabon halayen Muhammadu ko da yaushe, har ma yakan ce shi bai taɓa ganin Muhammadu yana irin faɗace-faɗacen nan da yara kan yi ba, kuma bai taɓa jin bakinsa ya fito da wata magana mummuna ba. Ko da yaushe idan an kawo abinci don ya ci tare da sauran yaran gida, sai sauran yara su riƙa yin wasoso, amma shi ba ruwansa. Sai ka ga shi ya koma waje ɗaya yana kallon su suna wasoso, shi abin da duk ya samu ya ishe shi. Kai, tun Annabi yana ƙarami aka san shi da kamun kai da mutunci da sanin ya kamata, kana ga gaskiya da riƙon amana. Abu Ɗalib yakan ce shi tun da yake tare da Annabi tun yana yaro bai taɓa jin ƙarya ta fito bakinsa ba. Hasali dai saboda irin waɗannan halaye ne har Abu Ɗalib ya zamo yana son sa ƙwarai da gaske fiye da ma yadda yake son 'ya'yan cikinsa. Muhammadu Amin, Muhammadu mai gaskiya da riƙon amana. Ana nan haka sai wata rana sa'ad da yana da shekara kamar 12, baffan nasa ya yi niyyar ya tafi fatauci a ƙasar Sham. Kun kuwa sani cewa ita wannan ƙasa tana da nisa daga Maka tun ba a wancan lokacin ba. To, don tsananin son da Abu Ɗalib cewa Muhammadu, tsira da amincin Allah su bata gare shi, sai ya ga ba shi iya tafiya Sham ya bar shi gida. Shi kuma don tsananin son da yake yi wa baffan nasa ba shi iya so ya rabu da shi lokaci mai tsawo irin wannan. Saboda haka sai shi Abu Ɗalib ya ɗauki Muhammadu suka tafi tare. Masu sauraro, za mu tsaya a nan dangane da wannan tarihi da muke kawo muku na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, inda muke karanto muku wannan littafi mai albarka, tarihin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, wanda marigayi Alhaji Abubakar Imam ya rubuta, Allah ya gafarta masa. Wato wannan ya zama kamar karo na biyar kenan, kuma za ku iya ci gaba da samun ainihin wannan shiri namu yayin da kuka yi subscribe ko kuka danna ƙararrawar sanarwa daga wannan channel mai suna Komai da Ruwanka MMY. A huta lafiya, wassalamu alaikum.